To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya a Yau dai shirin ne wani tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin, wanda ni Amin Ɗahiru zan jagoranta, ma tare ne da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, kuma sannan gogagge ne akan al'amuran da ya shafi demokuraɗiyyar ƙasa. Sana kuma Ambasada Abdul Dan Bature, wanda shi ma zai kasance tare da mu a kowane lokaci, wanda shine jagora kuma in ce jami'i na ƙungiyar nan ta matasan Arewa, kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. A yau kuwa abubuwan da za mu duba, za mu fara ne a game da irin kalaman da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi na neman ganin cewa an yi wani wato kyakkyawan ƙawance tsakanin arewacin Najeriya da kuma kudu maso kudu domin ganin an karɓi mulki a 2027. Sannan su kuwa ƙungiyar gwamnoni na Najeriya na jam'iyyar PDP sun wato buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da babban sufetin 'yan sanda na Najeriya da su yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da ganin an samu wato dawwammamen zaman lafiya a jihar Osun, sakamakon rigingimu da suka taso wanda ya sanadiyar hallaka ɗaya daga cikin wato shugabannin ƙananan hukumomi da kuma ƙoƙarin da ake tsakanin jam'iyyoyi guda biyu, PDP da kuma APC, kowace tana ganin ce za ta ci gaba da ragamar riƙe wato shugabanci a ƙananan hukumomi a wannan jiha. To Zulkiflu, bari mu fara da batun wannan magana da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai yayi, yanda ya nuna muhimmancin arewacin Najeriya su miƙe, su zage dantse, su haɗa hannu da yankin kudu maso kudu domin tabbatar da ganin cewa sun karɓi mulkin Najeriya a 2027. Bisa irin kalaman da ya na ganin cewa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ta gaza, kuma kamar ba za ta iya fitar da 'yan Najeriya daga cikin kuncin da suke ciki a yanzu ba. Wasu na za su kallaci abin fuskoki daban-daban, wasu za su ga cewa kila dan dai ba a gwamnatin da shi ne, wasu kuma za su ga cewa kila yana dama da aƙida, ko da na gwamnatin ya ga abubuwa za su iya komai, yana iya faɗin komai ta da zai kalubanci gwamnatin dan dai a gyara. Amma kai wanne siffa kallaci abin?
To, da farko dai wannan kira da shi wannan Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi a kan shugabannin yankin kudu maso kudu da su ba da haɗin kai na ganin cewa an kada jam'iyyar da take mulki yanzu domin a ceci Najeriya. Wannan kira mu mun ji daɗin shi, sannan kuma ya sara daidai kan gaba, sannan kuma ya yi abin da mafi akasarin al'umma suke fata kuma suke burin su ga ya tabbata. Wato halin da 'yan ƙasa suke ciki na duba da matsananciyar rayuwa, wanda kuma ba abin da ya jefa su cikin wannan matsalar illa jam'iyyar APC, wanda tun daga mulkin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa wannan mulkin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, abubuwa sun bi sun dabalbale, sun lalace, sannan kuma an kasa gane mafita. Dukkanin 'yan Najeriya yanzu sun riga sun yi ittifaki, jam'iyyar nan dai ta PDP da ake ta suka, ake ta zagi a can baya, ita ce ta fi sanin makamar da za a iya bi domin a riƙe demokaradiyya. Mu a koda yaushe wannan magana da ya yi muna kallon ta kuma muna hasashen ta kuma muna farin cikin a yi ta, domin ba mu son Najeriya a ce ana yin bambanci, a ware 'yan wato kudu maso kudu ko kudu maso gabaci, bi ma'ana yankin Inyamurai da sauransu. Ba mu so a ware su, su ma 'yan ƙasa ne. A jawo su, a tafi da su, a yi gwamnati tare da su ba tare da an nuna wata wariyar launin fata ba ko kuma an mai da su tamkar saniyar ware. Bayan an san da cewa cikin harkar ƙasar nan suna ba da gudunmuwa sosai. Idan ka duba harkar kasuwanci, harkar wato innovations da ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa da kuma ƙara ƙoƙarin ciyar da ƙasa gaba, suna ƙoƙari wannan yanki. Sannan kuma manya-manyan 'yan siyasar su an shaide su da adalci da kuma ƙoƙarin ganin cewa sun tabbatar da gaskiya a koda yaushe. To a yanzu mataki ne da ya kamata a ce kudu maso kudu da kudu maso gabaci gabaki ɗayan yankin Inyamurai su zo mu haɗa kai da su da arewa, kamar yadda shi Malam Nasiru El-Rufa'i ya faɗi cewa wato da arewa da kudu maso kudu kudu wato abokanan juna ne, sun saba haɗayya wurin tafiyar siyasa. Idan ka duba misali wato lokacin 'Yar'adua, Marigayi Umaru Musa 'Yar'adua da kuma mataimakin shi Goodluck Ebele Jonathan, dukkanin 'yan ƙasa sun tabbatar da cewa wannan haɗin yayi, wannan tafiyar ta yi daidai. Bancin da matsalar da suka samu na matsalar wato Boko Haram da ta shigo da kuma Allah da ya takaita rayuwar tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa, da canjin da za su kawo da ci gaban da za su kawo ma Najeriya da Allah ɗaya san iyakacin shi. To saboda haka mu talakawan Najeriya Na kudu da matasan kudu da dukkaninmu mu mun amince da wannan kira da ya yi. Illa abin da muke so, su manyan mu su sa haƙuri, su sa wato su samu haɗin kai da junansu da kuma sanin yadda za a rarraba mukamai ba tare da an samu bambanci ba. Idan aka yi haka, wato tun da kiran nashi yana magana akan cewa wato a mara ma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar baya, bi ma'ana a ɗauko wani daga kudu maso kudu, kamar idan ka diba ya yi da Okowa, ko a yi da Okowa ko kuma a yi da Peter Obi. Yanzu dukkanin maganganu sun fi daidai da kan cewa a haɗe da Peter Obi. Idan kuma ka lura, ba fa wato wannan jam'iyyar ba kawai 'yan kudu kudu ya kira ba, ya ce har da NSDP. Idan baka manta ba, farko farkon shekarar nan ta 2025 an ga inda suka yi mitin da shi da wato Hamza Al-Mustapha, tsohon yaron shugaban kasa a General Abacha, da sannan shi kan shi a wakilan Atiku Abubakar da shugabannin jam'iyyar SDP, suna ƙoƙarin ganin ya za a yi a haɗe Najeriya, a haɗa a buɗe wani fati wanda zai taru a yi ceton wato al'ummar Najeriya, na duba da mummunan hali da mummunan yanayin da suke ciki, wanda gwamnatin da take mulki yanzu ta yi halin ko in kula da shi.
Da ma Zulkifli, wasu za su kallaci wannan furucin na El-Rufai kamar ya yi shi ne saboda ita wannan gwamnatin ta ƙi da shi. Wasu kuma ƙila ba haka za su kallaci hakan ba. Amma kana ganin waɗanda suka kallaci cewa da a ce ƙila yana cikin gwamnatin, kamar da bai da hurumin fito wata magana, da cewa mu san irin gudunmawar da zai bayar ba. To saboda haka wanda za a ɗauki a matsayin cewa wato ɗan siyasar Najeriya idan ana yi da shi komai shine miya take da zaƙi. Idan ba a yi da shi, wato miya ɗaci gare ta.
Wannan kwata-kwata ba haka ba ne. Al'umma ko da yaushe mu ringa kallon wato positivity, fanni mafi kyau ga mutum, ba fanni mafi shari ba. Idan baka manta ba, lokacin da aka bullo da dokar cashless policy lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kowa ya san yadda Malam Nasiru El Rufa'i yake girmama tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma yana daga cikin waɗanda suka fito suka yi fito na fito da shi, suka ce ba su yadda da wannan tsarin ba, har suka kai wannan ƙarar matsalar cashless policy a kotu. Sannan kuma Malam Nasiru El Rufa'i, ba ina ƙoƙarin kare shi ba ne, amma ina ƙoƙarin in fito da gaskiya. Malam Nasiru El Rufa'i, ko da jam'iyyar APC da ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2023 suka nemi a mara mashi baya, ya fi faɗa musu gaskiya. Ya ce shi ba zai yi ba ne domin yana neman gurbin zama ko kuma yana buƙatar wani mukami na siyasa. Wato zagon ƙasa ne aka mashi, aka samu aka shigar da shi da kuma wasu matsaloli na 'yan siyasa, aka hana shi mukami cikin wannan gwamnati. Sannan kuma ni ina shaidar Malam Nasiru El Rufa'i, kaddarta cewa za a samu matsala da wannan gwamnati, matuƙar yana ciki, zai yi ƙoƙarin da zai wayar da shugaban ƙasa, saboda mutumin nan kowa ya san intellectual ne, mutum ne mai kaihin basira, mutum ne mai jajircewa, mutum ne wanda yake gwada abin da ba a taɓa yi ba. Sannan idan muka duba Malam Nasiru yanzu fa ba yana magana akan a zaɓe shi ba ne, yana magana akan a zaɓi wato mai gida Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa ne, saboda mi rawar da ya taka wurin magance matsalolin tattalin arziki da rawar da ya taka wurin magance matsalolin wato harkokin kasuwanni tsakankanin mutane lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa ga Olusegun Obasanjo. Wannan kaɗai ya isa ya zama hujja gare mu na cewa lalle Atiku Abubakar ya cancanta da a bashi dama mu gwada shi domin ya iya fitar da ƙasar nan cikin mummunan ƙangin da take ciki.
To amma misali akti da muka ɗauki halin da ita kanta siyasa take ciki a yanzu, musamman ganin kowane ɓangare ya tsaya shi so yake ga ya samu mulkin nan. Mun ga cewa ita jam'iyyar PDP a yanzu haka kusan ma rigingimu mata yawa. Ko a arewa ma suna ganin ba wai Atiku ne kaɗai ɗan takara ba. Ga wannan Bauchi ma shi ma yana ta fama Sannan kuma a can kudancin Najeriya suna ganin ma PDP zuciya tana a yankin kudu maso kudancin Najeriya ne.
wannan gaskiya ne.
Saboda can ne ake da gwamnoni masu yawa a cikin jam'iyyar ta PDP. Ita kuma APC kusan za ta ta'allaka ne karfinta a tsakiya. Tana ganin shugaban kasa mai ci a yanzu shine dan takaranta, kuma shine wanda ke ganin cewa ya kamata a ci gaba da dafawa. Wannan me kake ganin ce zai nuna game da yanayin da siyasar 2027 za ta kasance?
To wannan yana nuna cewa siyasar za ta yi zafi sosai, amma duk zafinta da ƙarshe in dai demokradiyya ake yi, an san wato masses ake kallo, bi ma'ana a ce talakawa, al'umma Su ake kallo, ina yawan ƙuri'u suke. Idan abinda wato karin maganar da Malam Bahaushe yake yi na cewa taron yawa ya fi taron ƙarfi. Yanzu idan za ka tara mutum 10, da ƙyar ka samu mutum ɗaya wanda yake goyon bayan mulkin wato wannan jam'iyya ta PDP ta APC da take yi a cikin wannan ƙasar yanzu. Wannan yana nuna cewa ta gaza. Duk wani mutumin kirki da wani mai faɗa aji da wasu masu hasashe, kowa yana yin gan Allah wadai da wannan gwamnati akan abubuwan da take yi waɗanda suka sanya rayuwar al'umma cikin tsanani.
To an baka tunanin cewa kila ba maki ko da ita ma jam'iyyar PDP ce abin da zai faru kenan, saboda yanayi ne wanda aka shiga na tattalin arziki, sannan kuma mulkin Najeriya kusan kowace gwamnati ta ce ai gwanda ta baya. Misali da muka fara ɗaukar da lokacin da aka da tsarin demokuraɗiyya, mun san cewa Olusegun Obasanjo ya fara ya jam'iyyar PDP. Bayan tenuwa ta ɗaya ya yi ta biyu, wasu na ganin ai an gaji, ya kamata a samu sauyi, ana ganin kawai akwai matsaloli da yawa a cikin gwamnatin. Aka samu marigayi Umaru Musa Yar'adua, cewa shi bai daɗe ba, amma an samu Goodluck Ebele Jonathan wanda ya kwasa kusan shekaru 6, bayan ya ƙara wancan wa'adin ya yi wa'adi guda. Wasu suka dinga kuka ga gwamnatin, ana cewa ai ba wata gwamnati za a yi mai lalatacce gwamnati kamar ta Jonathan. Da ta Buhari ta zo, kamun ta kare da aka dinga cewa ai da ma za a mai da mu baya lokacin Jonathan din da ya fi. To yanzu kuma ta Tinubun ta zo, ya ke ganin cewa ai ta Buhari ma ta fi ta damuwa. To inda a ce dai abubuwan yanayin tsarin na Najeriya ne haka?
Wato babban matsalar da muke samu ba tsarin Najeriya ba ne yake kai mu ga haka, a'a, ko da yaushe idan za mu yi zaɓe muna ɗauko mutanen da ba su cancanta su yi shugabanci ba ne. Ga mutanen kirki sai mu ki ɗaukar su, mu ɗauki mutanen da ba su cancanta su yi mulki ba.
Amma yanzu ma ta magana Atiku, Atiku kuma Atiku na alhali shi ma ya mulkin a baya yi, kuma an ga irin wani da suka toya.
Atiku mataimakin shugaban ƙasa ya yi, sannan kuma ya kawo sauye-sauye, ya kawo abubuwa waɗanda suka samar da ci gaba a cikin wato tafiyar siyasar Najeriya da demokaradiyya. Mu akwai da yaushe abin da muke ƙoƙari, ba muna cewa Atiku ya fi kowa ba ne, amma cikin 'yan takarar da muke da su a halin yanzu ba mu da tamkar shi, saboda shi mutum ne wanda ya san haƙƙin demokaradiyya, sannan kuma zai iya ba da dama demokaradiyya ta taka rawa yadda ya kamata. Idan aka ba demokaradiyya dama ta yi abin da ya kamata na daidai cikin mulkinta, ba tare da executive suna shiga cikin harkokin lawmakers ba, kuma suna shiga cikin harkokin judiciaries ba, shine zai sa a samu ingancin rayuwa da kuma gyara akan matsalolin da ake ciki. Sannan kuma wato akwai karin magana da Bature yake cewa "No condition is permanent", babu zamanin da zai tabbata dindindin, dole za a samu sauyi. Duba da addu'o'in da muke yi da kuma matakan da muke ɗauka da kuma irin shugabannin da muke so mu ɗauko mu sa su cikin gwamnati, na tabbata maka da cewa za a canza. Idan ka duba fa yanzu Najeriya akwai wani tsari da matasa suka bullo da shi, suna kiran shi da suna tafiyar matasa. Ana ƙoƙarin ya za a yi a samu yanda matasa za su shiga cikin gwamnati, matasa 'yan shekaru 30, 35, a zuba su cikin 'yan majalisun wakilai, a zuba su cikin gwamnoni. Sannan kuma idan shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya hau, kamar yadda ya alƙawalanta zai jawo matasa ya tafiya da su, aka ba matasa mukamai, na tabbata maka da cewa za a samu innovations masu kyau, za a samu tsari ingantacce, ba zai zama irin mulkin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba, inda ya ɗauko abokanan shi da dattijai da shekarunsu sun riga sun tafi, ba su da kuzarin da za su iya gudanar da abubuwan da ya kamata.
Tun a zamanin shi.
A zamanin shi kenan. So shi ne ya ƙara mai da ƙasar baya, saboda mi ba su san wato an ce mai laya ka kiyaye mai zamani. Su mutane ne dattijai inda an san su da nagarta da sanin abubuwan da ya kamata, amma sai aka samu wasu 'yan zamani da wasu ma'aikatan gwamnati waɗanda suka ta rubta su, suka ta musu zagon ƙasa, suna faɗawa cikin mummunan lamari. Shi kuma wannan wato shugaban ƙasar da ya zo, Bola Ahmed Tinubu, sai ya mai da gwamnatin kamar wato family and friends, daga 'yan uwa sai mutanen shi sai kuma yanda yake so a yi. Yanzu shi kanshi shugaban ƙasar da ke mulki yanzu bai san ina zai taka ba ya zamana yayi accelerating din gwamnati ta tafi, bai san me zai yi ba gwamnati ta yi kyau, bai san me zai yi ba gwamnati ta lalace. Abubuwa sun bi sun dagwalgwale mashi, sun lalace, sun dame, saboda mi babu tsarin cigabanci mai kyau, kuma babu tsarin da za a bi a inganta lamarra. Mu idan abin da muke ƙara kallo muke dubawa, wa zai zo da tsarin da za a taimaki matasa.
Wa zai zo da tsarin da za a taimaki yankinmu na arewa? Wa zai zo da tsarin da za a haɓaka noma, a kai ƙarshen ta'addanci da ya damu al'ummanmu? An tambayi shugaban ƙasar da ke mulki yanzu wani tsari yake da shi akan arewa, ya ce bai da wani tsari akan ta. To irin wannan shugaban ai duk abin da muka gani dole mu karɓa, ko muna so ko ba mu so. Amma ga kuma shugaban da ya zo da blueprint na yadda zai gudanar da tsarin mulki na shi, wato Alhaji Atiku Abubakar, har alkawali ya yi, ya ce shi sai ya sa Ibo man ya zama shugaban ƙasa, bi ma'ana sai ya sa Inyamuri ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Wannan shine asalin demokradiyya. Kar mu mai da mutanen nan tamkar saniyar ware, mu ce ba za mu yi mulki tare da su ba, ba za mu tafiyar da su cikin gwamnati ba. Su ma 'yan ƙasa ne, yanda muke da 'yanci suna da 'yanci. Rashin adalci shi yake ƙara wato ruguza ƙasar nan cikin mummunan hali da mummunan yanayi.
To shirin siyasar Najeriya a yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB TV. Kuma nan tattaunawa ne a game da wato yunkurin da wasu shaftattun 'yan siyasa suke yi na ganin cewa an samu haɗin kai tsakanin arewa da kudanci domin a ga an karɓi mulki daga jam'iyyar APC mai mulki. Sai kuma wani batu na gaba da za mu tattauna shi ma da ke da matuƙar muhimmanci, da cewa wannan batun ma dai ba mu riga mun kare, amma za mu ƙara ɗan duba shi ko yaya. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba. Tuja masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau. Yanzu kam za mu dura da ka inda muka tsaya, kuma ma tare ne da Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wato mai harki akan al'amura ne da kullum, wanda kuma tare da shi muke duba abubuwan da mu na muke magana. To Zulkiflu, misali ana ta magana cewa a haɗa kai, a haɗa kai da aka ce an kaɗa gwamnati. Wato wanda ya nuna cewa 'yan siyasa sun gano cewa jam'iyya ɗaya ba lallai ba ne ta iya ja da jam'iyya mai mulki don ta karɓi mulki. Dai idan ban manta ba, tarihi ya nuna kansa wanda yake a 2014, kamun ita kanta jam'iyyar APC ta zama ta karɓi mulki a 2015, hiyar ta yi ƙoƙari ta yi gamayya wajen jam'iyyu, ana magana biyar ne masu kaɗi. Sannan suka yi kaiwa ga wannan nasara ta karɓi mulki a jam'iyyar PDP take a lokacin take mulkin ƙasa. To a yanzu haka kana ganin idan misali an ce ana so a karɓi mulki a nan APC ɗin nan, ita ma ta kwashe kusan shekaru 10 kenan tana mulki a daidai lokacin da 2027 za ta zo. Kana ganin jam'iyya ɗaya ko biyu ko su masu yan irin wannan gamayya na jam'iyyu kamar guda biyar sannan za a kaiwa ga wannan nasara, kuma sannan ta yaya abin zai iya yiwuwa?
A to wato tsarin da jam'iyyar PDP take so a ɗauka, ana so a bullo da wani jam'iyya ce wadda ake kiranta da mega party. Wannan jam'iyyar za ta zo ta yi haɗayya kamar yadda dai aka taɓa yin gangami na zaɓen shekara ta 2020 da 2014. So abin da ake so, za a ɗauko manya-manyan 'yan siyasa daga manya-manyan jam'iyyu, kuma waɗanda suke da kyakkyawan manufa, ba fa irin gamayyar da aka yi ba na shekara ta 2014, aka ɗauko da ɗan banza da ɗan ƙwarai da mutumin kirki da kowa da kowa aka yi tarkace. A'a, mu a wannan tafiya ana so a ɗauko mutanen da suke jajirtattu ne, mutanen da suka zama cewa ƙasa ita ce gabansu, mutanen da suka zama na cewa ba su da rekod na zalunci, na cin amana da yaudara da kuma durmayar da ƙasa, mutanen da suke so su ga cewa Najeriya ta tashi daga mummunan halin da take ciki ta dawo cikin wato yanayi mai kyau, rayuwar 'yan ƙasa sun yi kyau, an inganta rayuwarsu, sannan an samar masu da primary needs ɗinsu ba tare da matsala ba. Shi yasa ka ji mun ce ma tafiyar suna rescue, bi ma'ana ceto za a yi, ceton Najeriya ake so a yi. To mutanen da za a haɗo kai da su, mu mutane muke dibawa, ba jam'iyyun ba. Idan baka mance ba, wancan lokacin ma da aka yi wannan haɗakan, akwai wasu 'yan siyasa da ba su ba da haɗin kai ba, suka koma suna mayin zagon ƙasa akan tafiyar. To mu muna so mu ɗauko mutane jajirtattu waɗanda suka zama na cewa gaskiya ce a cikin zuciyarsu, ba ha'inci ba, ba yaudara ba.
Sannan idan kuma aka samu wannan wato yarjejeniya da haɗin kan na waɗannan mutane suka zo muka kafa gwamnati, za a ba da mukamai ne a bisa cancanta. Ba wai za a ba da mukamai ba ne saboda siyasa. Za a duba me mutum ya cancanta, me yake iya yi, wani irin ci gaba yake iya kawo ma al'ummar shi, wani irin ci gaba yake iya kawo ma ƙasa, wani contribution da shawarwarin da zai iya kawo domin a ga cewa dai Najeriya an ceto ta daga cikin mummunan yanayin da take ciki da mummunan halin da take ciki. Yanzu idan ka duba abun nan da ke faruwa a cikin ƙasar nan, 'yan kasuwa suna kokawa akan cewa an karya musu farashin kayan abinci. Wato manoma suna kokawa akan cewa kayan da ake amfani da su wurin noma kamar irin fertilizer, tractor da sauran injinonin da ake amfani da su domin samun makamashi wurin harkar irrigation na noma, suna cewa sun yi tsada, amma an zo an karya abinci. Idan da gaske ne, a karya farashin diesel, bi ma'ana gas, a karya farashin man fetur, a karya farashin fertilizer da ake shigowa da shi foreign da sauransu na gwamnati, domin a samu farashin abinci ya sauka kai tsaye ba tare da an bi wasu hanyoyi ba na yaudara da cutar da wasu al'umma.
To misali yanzu bari mu je ga batun ita wannan jam'iyyar PDP ko kuma ce ƙungiyar jam'iyyar PDP da ta yi kira ga shi shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma ban sufetun 'yan sandan Najeriya da su yi dukkanin mai yiwuwa domin a dawo da wanzuwar zaman lafiya a jihar Osun. Mun ga irin dambarwar da aka dinga yi a makon da ya gabata, wanda ke rigimar da aka yi tsakanin ta kanta jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Osun da kuma a jihar Osun misali, da kuma ita kanta jam'iyyar APC da take ƙoƙarin ganin cewa ita ma ta karɓi mulki ko da a zaɓen za a yi na nan gaba, wanda yake har ta kai ga sanadiyar rasa rayuka, har ma an kashe wani shugaban ƙaramar hukuma. To wannan rigima PDP tana ganin cewa idan shugaban ƙasa bai shigo ba, da cewa yanzu ma an yi riga an yi zaɓen, kuma har ma kotu ta ce ta hana wannan zaɓen, amma shi gwamnan saboda ya amfani da wasu dokoki da kuma wasu hurumi da yake da shi, bai saurari wannan umarnin da kotu ta bayar ba da kuma ita kanta gwamnatin tarayya sai da ya zaɓen ƙananan hukumi ma yana zaɓen su kuma da ne rantsar da su.
Ta bayar ba, haka ne,
Saboda haka kana ganin me wannan kira na jam'iyyar PDP take za a ɗauki a matsayin siyasa ne ko akwai wato hujjoji masu ƙarfi a ciki?
Wannan kira da wato Alhaji Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi, gwamnan Bauchi State kenan, kuma shine shugaban jam'iyyar wato PDP, ƙungiyar gwamnoni na PDP. Kira ne ya yi na gaskiya, kira ne ya yi na amana, kuma ya sauke nauyin da ya rataya gare shi. Shugaban ƙasa, ka sa IGP, shugaban 'yan sanda na ƙasa, inspector 'yan sanda na ƙasa, akan ya shiga a gyara wannan damɓarwar. Saboda kowace jiha an yi zaɓe, kuma gwamnoni su suka zama shugabannin zaɓuɓɓukan da aka yi na local government ɗinsu, sannan kuma suka yi yanda suke so, kuma aka bar musu ba tare da matsala ba. To sai Osun State ce za a ce za a danna gwamna Adeleke a ce ba zai yi yanda ya kamata ba, na ganin cewa 'yan jam'iyyar shi sun zama shugabannin ƙananan hukumomi, sai jam'iyyar su ta APC. Da a ce shi shugaban ƙasa ba daga jam'iyyar APC ya shigo ba, zai ba da haɗin kai da shi da IGP a hana wannan zaɓen. Koko da a ce jam'iyyar shi ce ta yi nasara akan wannan zaɓen, zai dawo ya ce bai yadda ba a yi cancel ɗin shi, koko a ce a ba da court order. Idan baka mance ba, wannan maganar fa da na yi ta ƙara mai da mu akan maganar baya na cewa shugaban ƙasa idan yana son dimokuraɗiyya ta ɗaure Najeriya, dole sai ya cire bakin shi cikin harkokin lawmakers, sai ya cire bakin shi cikin harkokin jaridu, law enforcement da muke da suwa, sojoji da 'yan sanda, a ba su su yi aiki bisa cancanta da adalci ba tare da an duba. Bi ma'ana ko shugaban ƙasa bai ce ku yi kaza ba, su kansu sun zama na cewa kamar wasu yaren shugaban ƙasa, za su diba ina bakin shi ya karkace, ina kawai suka ga alamar zuciyar shi ta karkata, sai su yanke hukunci akan wannan. Ina demokradiyya take? Ina adalci yake? Babu shi. Saboda haka wato kiran da ya yi ya kamata jam'iyya ta duba shi. Yanzu gashi bancin shugaban ƙaramin hukuma da aka kashe guda ɗaya, an kashe rayukan wasu mutane da dama wa'inda har yanzu 'yan jaridu ba su gama capturing ɗinsu ba. Yanzu za a bari wato jihar Osun ta shiga cikin matsala ta dagule. Kuma yanzu fa wannan jam'iyyar ta APC tana da rekod ɗin yin irin waɗannan abubuwan ba ɗaya ba. Idan baka manta ba, jihar Kano fa haka aka yi, domin sun ga ba jam'iyyar su ba ce. An so a hana su su yi zaɓen ƙananan hukumomi, haka gwamnan ya tashi saboda jajirtacce ne, sannan kuma ya san wato 'yancin da yake da shi da right ɗin da yake da shi a matsayin shi wato first citizen na wannan jihar.
Ya yi dukkanin abin da ya kamata, aka jaye mishi 'yan sanda, aka bar shi da 'yan karota, amma kuma ya yi zaɓen shi lami lafiya aka ƙare. Har mutane ma suka fara zargi, suka ce a kenan yanzu Najeriya za a iya yin zaɓe ba tare da jami'an tsaro sun shiga ba tare da 'yan sanda sun shiga ba, kuma a yi lafiya a ƙare lafiya ba tare da matsala ba. Idan baka manta ba, ita ma jihar Osun satin da ya kamata makamanciyar haka aka yi. So bai kamata a ce wato siyasa ta riga ta tafi, mulki ya riga ya tafi. Osun, jam'iyyar APC ko tana so ko ba ta so, dole sai ta bar ma jam'iyyar PDP wannan mulki a zaɓen.
a zaɓen
Idan ba a yin adalci, ba a amincewa ga ɗan jam'iyya ya zaɓi abin da yake so, jam'iyyar da take mulki yanzu akwai za ta iya zama, za ta iya nasarar mulki ba za ta iya ta yi nasara ba. Da a ce lokacin da suka faɗi zaɓe, shugaban ƙasa Bola Ahmed, shugaban ƙasa na wannan lokacin wanda aka ba shi suna wato Father of Democratic, da bai samu wannan haɗin kan ba, bai samu wannan goyon bayan ba, bai samu haɗin kai daga gare shi ba, ya ga cewa ya cancanta ya sauka kan mulki ya ba jam'iyyar APC, da za su iya zama kan kujerar mulki. Ka'idar demokaradiyya akwai yarjejeniya da amincewa tsakankanin mutane cewa dukkanin abin da kuka ga ya faru, dukkanin yadda siyasa ta kasance, idan ka yi nasara ko ka faɗi, ka hannanta mulki ga jam'iyyar da ta yi nasara ba tare da matsala ba. Wannan yana daga cikin ka'ida ta farko, wato primary constitutions na tahiyar demokaradiyya. Shi yasa Joe Biden suna faɗuwa zaɓe, da shi da Kamala Harris suka fito suka faɗi cewa za mu sauka mulki, za mu ba da mulki lami lafiya, duba da cewa tsarin demokaradiyya ne, idan kuka faɗi ku ba da mulki ba tare da kun yi jayayya ba. Gare su fa muka koyo demokaradiyya, su suka koya mana demokaradiyya, su suka ɗauko demokaradiyya suka bamu, amma sai mu za mu zo mu fi su zaƙewa. A gaskiya yanzu nan ina tare da wato Ƙauran Bauchi, ina tare da magana da murya ta bai ɗaya da gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi akan cewa gwamnati ta duba yiwuwar yadda za a yi ta gyara wannan damɓarwar da take faruwa kafin abun ya kai mu daga cikin wani mummunan hali wanda ba fata muke yi ba. Ƙasar wato tana tafiya ne akan ɗago garago, bi ma'ana tana tafiya ne, tana floating ne akan ruwa. Abu kaɗan zai iya faruwa ya rikita ƙasar. Bancin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasar cewa 'yan ƙasar suna da wato adherence, sannan kuma suna da tolerance na shugabanni, da irin wasu ƙasashe ne na West Africa, da yanzu maganar da nake maka ta wuce inda ake tunani. Abubuwa da sun riga sun lalace, zanga-zanga da ta ɓarke, matasan ƙasar da sun bullo da abubuwan da ba mu a yi tunani ba ko kuma abubuwan da ba mu tsammani.
To shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na wato PNB. Da haka nan za mu je ga wani gajeren lokaci, a duk lokaci da muka dawo za mu ɗora. Kasancewa shi zirki a kira zirki ya daɗe yana ta faman bayani akan abubuwan da shi wato maudu'in na muke magana, kusan har yayi magana a game da wata magana da ya rufa yayi game da irin neman haɗa shugaban, neman cewa a haɗa kai tsakanin arewa da kudancin Najeriya a karon mulki a APC. To yanzu tunda ga ambassador Abdul Bature ya riga ya zo, na san suna ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a duk lokacin suka ga abu na rashin gaskiya ko kuma suka ga cewa akwai wani abu da ya kamata a ce an gyara, za a tsaya tsayin daka. Ban sani ba ko shi ma yana da ra'ayi daidai da na El Rufai ganin cewa wannan gwamnatin ta gaza din an kawar da ita, an haɗa kai da arewa da kudanci mafi kudu. Ko kai ya kallaci wannan magana ta El Rufai, ko kana ganin cewa dai wata siyasa ce saboda ba a yi da shi?
Wato alhamdulillah, Malam Aminu, na gode da wannan gayyata da kuka min. Ni dai daidai yanayin nawa ra'ayin zan ce shi abin da Malam El-Rufai ya faɗa abu ne wanda ba yau muka saba jinta ba a bakin 'yan siyasa. Kamar ma shi ya sha kusan faɗan irin wannan abu. Duba da in ka duba, in aka ce maka El-Rufai a siyasan Najeriya ko kuma in ce maka Afirka, ka samu jajirtaccen ɗan siyasa Wanda ya san siyasa kamar El-Rufai gaskiya ba su da yawa. To amma abin da ya kamata mu duba mu matasa da sauran jama'a shine meye mu makoman mu talakawa. Domin ai shi Malam Nasiru El-Rufai shi da karan kansa ba mu manta ba cikin kwanan nan wannan gwamnatin da take ci yanzu shi ya fito da ya jagoranci wasu gwamnoni da matsayin su ne dattawan arewa da kan cewa a bi wannan gwamnati, a yi wannan gwamnati. Kuma gaskiya fi sabilillahi a lokacin ya kawo wasu hujja wanda abin ko ina ne in ka duba da ka samu mu 'yan arewa muna da wannan al'adan. Mu ba a yin alkawari da mu a saba. Ya kawo wannan hujjan inda ya ce mu 'yan arewa, arewa ba ta da cin amana, tana da riƙe alkawari. To a wannan dalilin yana son a saka ma 'yan kudu da su shine a zaɓe Bola Ahmed Tinubu. Amma baka ba ai shi fatinsa APC a lokacin ta sake fitar da Sanata Ahmed Lawal wanda ɗan arewa ne. Ɗan arewan ya mafi kusa da shi El-Rufai akan shi Bola Ahmed Tinubu. Amma lokacin El-Rufai ya fito ce a'a, ya kamata mu yi kara tun da wayannan mutane sun goyi bayan mu a lokacin da muke son mu karɓa mulki a wurin Goodluck Jonathan, sun ba mu, yanzu ma mu ba su. To in ya sake dawowa ya sake ce yana son a karɓa wannan mulkin ɗin a sake a hannunsu, a sake yin aurataya da wasu 'yan kudu, shi mu a matsayin mu na matasa me gaskiyan bayanin, ina makoman mu? A wancan lokacin da shi El-Rufai suka haɗa kai aka karɓa mulki a wurin Goodluck Jonathan aka ba ma shi ɗan arewan, me mu muka fuskanta? Wani riba ne mu matasa muka tsinci kanmu a ciki? Me muka samu? Da aka gama komai aka zo shi El-Rufai ya sake ce a karɓar mulki a zo a sake mayar ma ɗan kudu shi Bola Ahmed Tinubu, me matsayin mu yanzu? To ni gaskiya fi sabilillahi ina wannan bayani ne saboda mu matasa ya kamata fa lokaci ya yi da ya kamata mu buɗe idonmu mu san inda gari ya waye mana. Domin kullum mu bare zaman cewa a yi ta mana gafara sa gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Domin bayanin da nake yanzu shine in ka duba ka ga a siyasan da ake yi a duk Afirka gaba ɗaya babu matasa wayanda suka san siyasa kuma suke yin siyasa kamar 'yan arewa. A arewa ake siyasa, a arewan kuma siyasan gaba ɗaya matasa ke yi. Amma sai ka samu a yi siyasan a zo a gama komai sai an tura moto. Mu matasan arewa mun gama tura moto, motar na tashi sai ta tafi ta bar mu da hayaƙi.
To bisa naka nazarin da kana ganin a ina matsalar take?
A'a, matsalan tana ga dan ce shugabannin namu ne.
Su shugaban na arewa ko dai na ƙasa gaba ɗaya?
A'a, shugabannin ƙasa gaba ɗaya. Dan ce maka shugabannin ƙasa gaba ɗaya domin ba zan ce maka gaskiya na ce maka shugabannin arewa su ne kaɗai masu laifi, a gaskiya ban yi adalci ba. Domin a cikinsu akwai wayanda suke da kirki, akwai wayanda ba su da kirki. Amma mara kirkin ɗin sun yi yawa. Kuma Hausawa suka ce ai in dambu ta yi yawa ba ta jin mai. To kaga
Ko wake da ke ɓata gari.
Wake ɗaya ke ɓata gari.
Su ɓata garin waɗanda ba su da kishin arewa a cikin manyan su suka yi yawa. Da suka yi yawa kuma masu son su ga ci gaban arewa a cikinsu kaɗan ne. Kuma mun san su, sun san mu. Shi sa kaga abin yake mana yawa. In dan ba da ansa abin da ka faɗan nan a cikin lokaci ƙanƙani wanda ka ce ina mafita. Mafitan shine matasa ya kamata mu haɗa kanmu. Kar mu duba in aka ce maka wannan party wai Labour Party ne, ko kuma a ce maka wannan APC ne, ko kuma wannan PDP ne. Wallahi wannan abu ne wanda bature ke ce divide and rule. Ana amfani da wannan method ne a raba kanmu. Ya kamata mu matasa idon mu ta waye, mu duba cancanta ba ma party ba.
Wato duk da duba cancanta, ko da dai matashi ne ko ba matashi ba ne, dai a ga cancanta shi a zaɓa.
Ko ba
Kana ganin dole a cancanta shi dai a duba cikin matasa.
A duba cancanta. Ai shi shugabanci na Allah ne. In na fito na ce maka wai ina son lallai matashi ne ya yi shugabanci, kamar ina ma Ubangiji fito na fito ne. Allah kan iya cire Bawansa ya cire shugaba a cikinku, a cikin waɗanda ba kwa tsammani. Ka duba yadda ya da Annabi Yusufa. A shi ya kajin ƙaramin shekaru da ya ciro shi. So Allah ne ke yin abinsa duk lokacin da ya ga dama. Amma shin abin da ya sa dan fi ba ma matasa ɗan goyon baya kan wannan abu, ba ma matasa goyon baya akan harkar shugabanci shine in kana da ƙarfi ne da zafin nama kake iya shugabanci. Bare kuma a irin shugabancin da mu Afirka yau muka tsinci kanmu a ciki, wayanda kudu ko kuma ce maka Western world ko kuma Turawa sun kasa, sun tsare, sun wasa wukansu, ba inda suke sara da sassaka sai Afirka. To a duk inda aka ce maka ba mu samu shugaba mai kishi wanda kuma yana da jini a jikinsa, matashi ne zai iya zuwa ko ina ba, wallahi da kai mu a baro mu. Domin shugabanci yanzu yana buƙatan shugabanci ne wanda ka tashi a nan da daddare ka gama interview, a ce ka an wani abu ya faru a wani wuri, ka iya zuwa wurin. Ba abin da za ce maka a'a an kai shugaban ƙasa Ingila ko kuma an kai shugaban ƙasa Faransa jinya na kusan wata 8. To kaga ire-iren irin wayannan abubuwan ya kamata su shugabanninmu, tun da ai su lokacin da suka yi shugabancin Najeriya, sun yi shugabancin Najeriya lokacin da suke shekara 30 da suke shekaru 20 da, tun da yanzu in shekarunsu ya wuce sai su ba mu guri. A cikinmu masu kirkin cikinmu su suka fi yawa. Sai su ba mu su ba mu wuri mu fito mu dan na yi namu iyakan ƙoƙarin.
Matasan kenan.
A misan da nake baka yanzu shine ka duba Bello El-Rufai, ka je majalisa yanzu ka duba Bello Nasiru El-Rufai, dan tsohon gwamnan Kaduna ɗin, shi Bello El-Rufai, ka gani ban san shi ba kuma ban taba ganin shi ba, amma ina so in gaya maka ba a samun wani dan majalisa wanda zai daga ma Bello El-Rufai hannu haka ya sa masa hannu a ido ba.
Kaduna.
Yanayin aiki da sanda yake yi da kuma tsaya ma talakawa da yake yi, mutum ne wanda ya yi bacin ga karatun, ga hankali, ga iya shugabanci. To kaga muna da ire-iren irin waɗannan yaran waɗanda in aka fito aka tsaya za su yi abin da ya kamata su yi. To kaga lokaci ne wanda muna ganin mu inda Sardauna su Tafawa Balewa suka ba su dama, su waɗannan shugabanninmu ba sa son su ba mu dama. Kuma ba komai ba ne, ƙeta suke mana.
Wannan gaskiya ne.
In ka duba ka gani, in suka gama mana ƙetan kuma mu kuma sai Allah sai ya saka mana. Inda Allah ke saka mana shine in suka gama wayannan abin gaba ɗaya, shine suka gama shekara 30, 40 a wannan abin suka gama, shine kwata-kwata ko su kwashi dukiya, kuɗi kenan, ko kuma su ka gansu da gidaje. A fafuran gidaje ba komai da aka gansu da shi. In ka ga tsufansu kuma sai ya zama musu wani irin tsufa ne na wahala. ‘Ya'yansu kuma sai ga ‘ya'yansu sun lalace a cikin wani harka na banza na ƙwaya. Domin ka duba yanzu ƙwaya ya fi kowane abu tsada da harka na saya da sayarwa yanzu a cikin ƙasar nan. Da ƙwaya da makamai su ne abin da muke ce ma dirty business ko kuma black market business, su suka fi yawa. To yanzu ƙwaya fi tsada a ƙasar nan. Wa suke shan ƙwayan ba 'yan masu kuɗi ba? 'Ya'yan masu kuɗi su suka fi shan wayannan abubuwan.
Da cocaine.
Eh, cocaine. Saboda iyayensu sun aje musu wayannan dalolin. Babu komai da suke yi sai dai su sa su zara.
To ake da cewa lokacin hararam za mu baka minti 1 ko 2 sai mu ji idan misali ana son wato mulkin ne ya dawo ga hannun matasa.
Eh.
Bisa naka nazarin kana ganin cewa matasan na a shirye suke sun yi shirin karɓar wannan abun kuwa, musamman gani da Najeriya, siyasar Najeriya kuma ta zama ta yi tsada da yawa.
Gaskiya ka ce ba lokaci.
Eh.
Gaskiya matasa su ya kamata a ba dama. Kamar yadda ambasada ya yi bayani, matasa ya kamata a ba su dama. Dattijan nan sun riga sun yi mulki, sun yi abin da suke iyawa tun suna cikin ƙananan shekarunsu, shekara 20 da zuwa shekara 30. Suka yi mulki, suka yi yadda ya kamata. Da a ce su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Nnamdi Azikiwe sun hana musu dama, sun ki ba su dama, da yanzu za su iya kaiwa yadda suke. Idan baka mance ba fa, waɗanda suka ruguza Najeriya daga bayan waɗanda suka zo ne fa, wato second generation, su suka ruguza Najeriya. Sun yi nasu mulki, su tafi su ba matasa wuri su ci gaba da, sun ƙi su ƙara, sun ƙi su yi. Babban abin da ke cutuwar mu Da shugabanninmu, musamman yankin Arewa, idan matashi ya fito ya ce yana son ya yi takara, yana so ya gwada a bashi dama domin ya yi shugabanci, ba a iya mara mashi baya, ba su iya goya mashi baya, ba a iya taimaka mashi. Da ƙarshe sai dai a koma ana cutar da shi. Idan matashi ya fito yana so ya yi takara, cikin waƙa junan shi, saboda an yi brainwashing ɗin matasanmu, sai a ce baya da komi, bai mallaki komi ba, bai aje komi ba. Kamar ni yanzu ina son in yi takara, ina so in fito ɗan majalisa domin in wakilci al'ummata a daidai shekaruna da nake da ƙarfi da gudunmuwa, ina da ƙarfin jiki, ina da ƙarfin ƙwaƙwalwa tana functioning, zan iya yin abin da ya kamata, zan iya kawo wakilci da shugabancin da ya kamata ga al'ummata. Amma mi matasan su kansu ba za su bani haɗin kai ba. Su kuma manya-manyan 'yan siyasar suna ƙyashi, suna ganin cewa ban cancanta ba ko kuma matashi bai cancanta ba. In kaga sun ce matashi ya cancanta, to fa 'ya'yansu ne. To abun ya tashi daga demokaradiyya ne ya koma mulkin mallaka. Dukkanin annabawan da Allah ya turo, zaka ga an turo su ne cikin shekarun da suke na matasantaka, idan sun cika shekaru 40, daidai lokacin da ƙarfinsu ya riga ya kawo, lokacin da suke iya yin abin da ya kamata. Amma wasu tsofaffi waɗanda ba su san ma makamar aiki ba, ka je majalisar dattawa ka sha abin ka sha mamaki. Za ka ga majalisar mafi aksarin mutanen da suka yi dominating ɗinta, an ce ta wakilai ce, matasa ake so, amma za ka ga daga 'yan shekara 50 sai zuwa shekara 60. Haka ya cancanta? Tsohon gwamna ma yana ƙoƙarin ya dawo majalisa. Kaga kenan ba wakilcin yake so ya ba, ba aikin yake so ya ba, mulkin yake so ya samu domin ya samu roman demokaradiyya.
To Allah ya sauwaka. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi a kitar da Alhatu Yahuza wanda ya jawabi na ƙarshe kusa da ni, kuma sai ambasada Abdul Dan Bature, wato jagora na ƙungiyar matasan Arewa, wanda shi ma ya kasance tare da mu kuma ya ba da tashi gudunmuwa a game da maudu'in namu ke magana. Da haka malamai, muna godiya da wannan dama.
Mu ma muna godiya da aka gayyace mu.
To madalla. To a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru na shirin na gabatar nake cewa mu jima da yawa.